Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo, ga cikakkun labaran matashiya, mai karantawa Amina Muhammad Ruskuwa. Farko ga muhimman kanin su. Gwamnatin jihar Kano ta dakatar da wasu ma'aikatan jinya a babban asibitin Kano bisa samun su da aikata laifi. Dakarun sojojin Najeriya sun kai wani sumame jihohin Katsina da Zamfara, sun kashe 'yan ta'adda da dama. Uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu ta ce mijinta yana iya ƙoƙarinsa wajen ganin inganta rayuwar 'yan Najeriya. Za ku ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Cross River sun tabbatar da cewa 'yan bindiga sun yi garkuwa da ɗaliban jami'ar Kalaba. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. A yau muna Litinin 22 ga watan Ramadan shekara ta 1445 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan Afrilu shekara ta 2024 miladiya. Hukumar kula da asibitocin jihar Kano ta kori ma'aikatan babban asibitin Kabo guda uku da ta dakatar da su guda uku bisa zargin cin gallazawa marasa lafiya. Babban sakataren hukumar Dr. Mansur Nagoda shine ya amince da hakan bayan ya kai ziyarar bazata a asibitin. Jaridar Punch ta ce hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da ta samu daga kakakin hukumar, wato Samira Suleiman, a ranar Litinin 1 ga watan Afrilun shekarar 2024. A cewar sanarwar, ma'aikatar uku na ɓangaren X-ray an same su ne da karɓar kuɗi naira 12,000 domin yin X-ray a maimakon naira 2,000, sannan ba wata takarda da ke nuna shaidar an biya kuɗin. Wannan kuntatawa da suke yi wa 'ya'yan ya sanya asibitin ke yin ƙasa da X-ray guda 10 a cikin sati ɗaya, duk da cewa akwai kayan aiki kuma suna yin aikin yadda ya dace. Hakan ya sanya babban sakataren hukumar ya amince da koran ma'aikatan saboda cin zalin marasa lafiya da suke yi. Haka kuma babban sakataren hukumar ya amince da dakatar da ma'aji mai binciken kuɗi da shugaban sashen gwaje-gwaje saboda sayar da kayan yin gwajin cutar HIV da gwamnatin jiha ta ba da asibitin kyauta. Babban sakataren hukumar ya kuma sha alwashin hukunta duk ma'aikacin da aka samu yana aikata rashin gaskiya, domin hakan ya zama darasi ga sauran mutane. A nan kuma jami'an 'yan sanda a jihar Bauchi sun kama wani matashi mai suna Isiyaka Babala mai shekaru 30 a duniya bisa zargin hallaka yayansa wato matashi wanda yake zaune a unguwar Dawaki cikin birnin Bauchi. Ya aikata wannan ɗanyen aikin ne bayan samun saɓani a tsakaninsu. Lamarin ya faru ne a ranar Lahadi 31 ga watan Maris shekarar 2024, lokacin wanda ake zargin ya buƙaci yayan nasa wato ya daina shan sholi a ɗakin su saboda warin ya dame shi. Hakan ya sanya su duka suka harzuƙa, inda suka fara ba hammata iska a tsakanin su. Jim kaɗan bayan fara faɗan, sai wanda ake zargin ya ɗauko wani abu mai kaifi da ake zargin wuƙa ce ya daɓa wa yayan nasa a cikinsa. Binciken ya bayyana cewa sun saba ba hammata iska ta hanyar yin amfani da makamai masu hatsari. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bauchi SP Ahmad Muhammad Wakili ya tabbatar da aukuwar lamarin a yau Litinin 1 ga watan Afrilun shekarar 2024. Ya bayyana cewa an kama wanda ake zargin ne bayan baturen 'yan sanda na ofishin 'yan sandan cikin garin Bauchi ya samu rahoton kan ɓarnar da ya aikata. Dakarun sojin Najeriya sun kai jerin sumame sansanin 'yan ta'adda a jihohin Katsina da Zamfara, inda suka kashe da dama daga cikinsu. Rundunar ta bayyana haka ne a wata sanarwa da ta fitar a safiyar yau Litinin. A sumaman da suka kai Zamfara ranar 29 ga watan Maris, dakarun sun yi nasarar farmaka kasurgumin ɗan bindiga Hassan 'yan Tagwaye a ƙaramar hukumar Tsafe. 'Yan Tagwaye da tawagarsa ne suka yi garkuwa da mutane da dama tare da ta'addanci a wasu yankunan arewa maso yammacin Najeriya. Kazalika a ranar 30 ga watan Maris, dakarun sojojin Najeriya sun ɗauki ba daɗi da 'yan bindiga a wasu ƙauyuka na ƙaramar hukumar Faskari da ke Katsina. Dakarun sun kashe 'yan bindiga takwas tare da ƙwato bindigu guda uku da kayan sojoji da hatsi mai yawa.
Masu kallon mu, kada sha'afa, kuna kallon labaran ne a daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen Facebook, YouTube, Instagram, TikTok duk a Matashiya TV ko kuma a Twitter @'yanmatashiya, ko karanta labaran mu a matashiya.com, ko kuma ku kira mu kai tsaye ko bayyana ko turo mana da sako don bayyana mana ra'ayinku abin da yake faruwa a yankunan ku akan lambar wayar mu 08096399266. Za mu karɓi saƙon talla, daga zarar mun da kuma labaran zai ɗora.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Fatima Lawan Ali Ishaq Abubakar, wacce aka fi sani da ta sallah Nabilisi Bako MFR. Ku ci gaba da sauraron wannan tasha tamu mai albarka, shine za wato Matashiya TV, tare da shirye watan Ramadana wanda za mu kawo muku don tabbatar muku da gyaruwar gidan auren ku da zama da jin daɗi da kuma cika ibadu. Wannan matashiya tamu wato tana ƙunshe da abubuwa waɗanda suke kare gyare-gyaren aure. Ku rubuci shirye-shiryen da za ku ga cikin watan Ramadana, wanda idan kika bi shi zai ba ki kyakkyawar zama da mijinki, zai kawo miki tsari a rayuwarki, kai ma zai kama kyakkyawar zama da iyalinka, zai kawo kusanci da Allah subhanahu wata'ala. A ci gaba da bin wannan tasha tamu. Muna fata wannan gidan TV namu a ci gaba da yi masa addu'a, Allah ya ƙarfafa gwiwa kuma Allah ya gyara ƙasar mai kawo mana kwanciyar hankali da jin daɗi da cika watan Ramadana da samun karɓuwa gurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ga mana kamar da Ubangiji ke cewa as-sawmu li wa ana ajzi bi, azumi na wani ko ne sakamakon shi. Da haka kun ga sakamakon azumi ya fi ƙarfin komai. Da haka ko abu kika yi na kafara da ake biya rana da kiyama, ba a ɗaukar azumi a biya shi saboda darajarsa da girman sa. Haka ki kiyaye azumin ki, ki kiyaye bakin ki, ki kiyaye sallar ki, ki sami yarda Allah. Matashiya TV ta ku ce a koda yaushe, a tamu ce ta ku ce. Ubangiji Allah amsa mana, ya tabbatar da alkhairin da muke nema a ciki. Allah ya sa mu dace. Ramadan Karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma ga ci gaban labaran. Uwar gidan shugaba Tinubu, Oluremi Tinubu, ta bayyana cewa shugaban ƙasar na yin duk mai yiwuwa domin inganta rayuwar 'yan Najeriya. Remi ta ce a kullum ƙoƙarin Tinubu shine yadda zai kawo sauyi a ƙasar fiye da yadda take a yanzu. Ta ce kafin kammala wa'adinsa a matsayin shugaban ƙasa, Tinubu zai tabbatar da ya inganta kowane ɓangare a faɗin ƙasar nan. Matar shugaban ƙasar ta bayyana haka ne a yayin buɗe baki da matan tsofin shugabannin ƙasa da kuma na gwamnoni a Abuja. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da hadimarta Bisola Kokoyi ta fitar a jiya Lahadi 31 ga watan Maris. Remi ta ce gwamnatin Tinubu ta kawo tsare-tsaren da za su rage wa al'ummar ƙasar raɗaɗi da suke ciki. Tun da farko a jawabinta, matar mataimakin shugaban ƙasar Nana Kashim Shettima ta buƙaci dukkan mata da su zauna masu su zama wato masu ƙaunar junansu. Ita ma ta buƙaci haɗin kai daga dukkan jama'ar ƙasar domin samun ci gaba, musamman a wannan kwanaki 10 masu albarka. Wasu mazauna jihar Kebbi sun fasa wani rumbun ajiyar kayan da ke unguwar Bayan Kara a birnin Kebbi, babban birnin jihar. Mutanen dai sun dira a rumbun ajiyar ne a daren ranar Asabar tare da dasa wawa akan kayan abincin. Mutanen sun bijirewa jami'an tsaro da ke wurin, sun kuma fasa wasu shagunan 'yan kasuwa a yankin inda suka yi awon gaba da kayan abincin. Haka zalika sun daka wawa kan wata babbar mota mai ɗauke da kayan hatsi iri-iri da ake sarrafawa a birnin Kebbi. Da yake zantawa da manema labarai a jiya, shugaban ƙungiyar masu sayar da abinci a kasuwar Bayan Kara a birnin Kebbi, Muhammadu Gwadangwaji, ya ce wasu matasa sun ƙona wasu shaguna da rumbuna ajiya na 'yan kasuwa. Da yake mayar da jawabi a babban sakataren yaɗa labarai na gwamna Nasir Idris, Ahmad Idris, ya bayyana lamarin a matsayin abin takaici. Sai dai bayanin da ke fitowa daga mahukuntan gwamnatin jihar sun ce kayan abincin da aka kwashe mallaki ne na kamfanin Dangote. Kwamishinan harkokin noma a jihar, Alhaji Shehu Mu'azu, ne ya bayyana haka, ya ce kayan da aka kwashe a mota mallakin gidauniyar Dangote Foundation ne da yake sauya kayan abinci mazauna ba tare da sanar da jami'an tsaro ba. Rundunar 'yan sandan jihar Cross River a ranar Lahadi ta tabbatar da cewa 'yan bindiga sun sace ɗaliban jami'ar Calabar Unical guda uku. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa kakakin rundunar 'yan sandan jihar, SP Irene Ogabu, ita ce ta tabbatar da sace ɗaliban. SP Irene ta ce an sace ɗaliban ne a daren ranar Alhamis 1 ga a ɗaya daga cikin ɗakunan kwanan ɗalibai na jami'ar da ke cikin harabar jami'ar. Ibo, wacce bata bayar da cikakken bayani game da sace ɗaliban ba, ta ce 'yan sanda na aiki tare da haɗin gwiwar wasu hukumomin tsaro domin ceto ɗaliban. Wata majiya ta nemi a sakaye sunanta ta bayyana sunayen ɗaliban da Ojongo Precious, Ebajeni Ogu, Chukwuemeka da Damilola Dickson. 'Yan bindigan na yawan sace ɗalibai daga makarantu domin samun kuɗin fansa daga iyayensu da kuma gwamnati.
Wasu daga cikin ɗaliban da 'yan bindigan suka sace dai har yanzu suna tsare a hannun masu garkuwa da su a cikin daji. Duka duka abin da ya samu kenan daga cikin labaran. A madadin wanda ya tace zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Sunana Amina Tara Mamar Suwa nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.